Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Thumma amma ba'du, yan uwa masu albarka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Bayan sallama, muna ƙara jaddada godiya ga Allah mai baiwa, wanda cikin baiwarsa ne Allah ya sake haɗa mu a wannan farfajiya ta wannan babban masallaci, masallacin na Hafsa da ke wannan anguwa Hayin Buba a wannan birni na Gusau, kuma daidai wannan safiya ta Talata 12 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijira, daidai da 18 ga watan 6 miladiya 2024. Allah ya ƙaddar haɗuwarmu a darasi na 20 cikin jerin darussan da muke gabatarwa ƙarƙashin wannan littafi na Suwarun min Hayati As-Sahaba, wato littafi da yake bayanin tarihin magabata, musamman sahabban annabin rahama alaihi salatu wassalam. Abinda muke fata, Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓa mana irin waɗannan ayyuka na alkhairi, kuma ya nuna mana ladarsu a cikin mizanin ayyukan mu gobe alkiyama. A darasinmu na ƙarshe kusan bita ce a cikin rayuwar sahabi Abu Ayyub al-Ansari, wanda mun ji matashiya game da wannan sahabi mai girman daraja, wanda Allah tabaraka wa ta'ala ya zaɓa ya fifita shi akan sauran sahabbai da wata irin daraja mai girma wacce ta gabata ko ya gabata ambatanta, musamman zama mai masaukin annabin rahama alaihi salatu wassalam yayin hijira. Mun ji irin yadda wannan sahabi ya sauke annabin rahama alaihi salatu wassalam a gida ne, kuma ya zauna yana kulawa da bakuncin shi, yana girmama annabi da sahabban da suke tare da shi. Annabi ya share wata ɗaya ɗaya har wata 7 a gidan Abu Ayyub al-Ansari yana zaman bakunci. A lokacin da wata 7 suka cika ne, annabin rahama alaihi salatu wassalam a wannan yanayi an haɗa masallaci ne mai alfarma tare da ɗakunan matan annabin rahama alaihi salatu wassalam a gehen masallacin. Kaga yanzu kenan masauki na annabin rahama alaihi salatu wassalam ya samu. Maganar gudun hijira ko ya laɓa gidan Abu Ayyuba an kai ƙarshenta. Ina jin nan muka tsaya bayan annabi rahama alaihi salatu wassalam ya tare masaukin shi, amma yana makwabtaka har yanzu da sahabi ne Abu Ayyub al-Ansari. Muka ce in muna cikin masu rayuwa, rai ya kawo mu a yau, za mu ji irin yadda yanzu zaman makwabtaka ya kaya tsakanin annabin rahama da sahabi ne Abu Ayyub al-Ansari. Dama kamar yadda tarihi ya tabbatar, farfajiyar ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari inda taguwar annabin rahama alaihi salatu wassalam ta durƙusa annabi ya sauka a matsayin wannan mai gidan shi Allah ya zaɓa ya sauke annabin rahama alaihi salatu wassalam, wannan farfajiyar kuma ita ce asalin masallacin annabi a Madina. Kaga wannan gida ya samu daraja har yanzu, duk yadda kake ganin an faɗaɗa masallacin ko an ƙawata shi, asalin dai farfajiyar ƙofar gidan Abu Ayyub al-Ansari ce, ita ce asalin wannan masallacin. Yanzu ta tabbata, masallaci ya tabbata, kuma gida ko masaukin annabin rahama alaihi salatu wassalam shi ma ya tabbata. Kaga abin ne ma ya samu.
Ga masallaci wurin ibada, ga masauki kuma wurin zama wanda ba na aro ba kuma ba na makwabtaka ba. To bari mu ji yadda wannan makwabtaka kuma ta ci gaba tsakanin Annabi da sahabin shi Abu Ayyub al-Ansari. Shine malam ya faɗa a shafi na 69, faƙara ta biyu wannan shafin, yake cewa lokacin da yanzu zama ya koma na makwabtaka, ahabba Abu Ayyub Rasulullahi sallallahu alaihi hubban. Shi sahabin mu Abu Ayyub al-Ansari ya so Annabin rahama alaihi salatu wassalam wani irin so. Allah ya samu Abu Ayyuba son manzon Allah alaihi salatu wassalam wani irin so. Tunda malam yana son kaɗan kwatanta ko ka gane soyayya, ya ce hubban malaka alaihi qalbahu wa lubba. Soyayya ce irin wacce ta mallaki zuciyar Abu Ayyub al-Ansari, mallaka ta gaba ɗaya. Ba abin da a cikin zuciyar wannan sahabi da bayan soyayya Annabi rahama alaihi salatu wassalam. Wannan shi zai gwada mana abin da ya kamata kowane musulmi ya sani. Ita irin soyayya ta Annabin rahama alaihi salatu wassalam ga kowane musulmi wani abu ne da an wajibi, ba wani abu ne da an mustahabi ba. Duk mai imani dole ne, wajibi ne a sami soyayya Annabi rahama alaihi salatu wassalam tare da shi a cikin zuciya ta. Har ma Annabi rahama alaihi salatu wassalam da kai ne yana faɗa cewa la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilaihi min walidihi ko wa waladihi wan nas ajma'in. Soyayyar ma sai ta kai yadda kake son Annabin rahama yafi yadda kake son mahaifinka. Yadda kake son Annabin rahama yafi yadda kake son mahaifiyarka. Wataƙila ana iya samun wani saboda kyautatawar da ya samu ga wani mai gida ya zama ya hisan mai gidan da mahaifa ne, ko ba haka ba? Ya ce to soyayyar manzon Allah ga wanda ke da cikakken imani sai ta fi son da yake wa kowa duk duniya. Kaga yanzu kenan babu magana istithna'i, ko ba haka ba? Mata an kare da su, ‘ya'ya an kare da su, duk wani mai gida an kare da shi. Wallahi sai Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya fi soyuwa a cikin zuciyarka da kowa duniya imanin ka ke kammala. To su sahabbai sun san haka kuma da haka suke aiki. Allah ka azurta mu da koyi da su. A gefe ɗaya kuma mala ya ce wa ahabbar rasulu alkarimu sallallahu alaihi wasallam Aba Ayyuba hubban. Shi kuma Annabi rahama alaihi salatu wassalam ya so sahabi ne Abu Ayyub al-Ansari, makwabci ne, hubban wani irin so. Ya sifar soyayya take? Mala ce azalal kulfata fi ma bainahu wa bainahu. Soyayya irin wadda take ɗauke nauyi tsakanin masoyi da masoyi, ba ta azamai nauyi irin wannan soyayya. Idan mata ko wani ya ce yana son ka, ka zo neman mata ta ce tana son ka, to yana daga cikin abin da ake gwada soyayya ta gaskiya ce, ta tantagare soyayya ce ko ba ita ba ce, ka kula da nauyin da take ɗora ma. Idan tana ɗora ma nauyi, to soyayya ba ta gaske ba ce. Soyayya ta gaske ɗauke nauyi take yi, ba ɗora shi ba. Amma da in ka ji kana zuwa wurinta tana cewa a yi kaza, gobe kaza, jibi kaza, to ka yi hattara. Soyayya irin ta ɗauke nauyi ita ce soyayya ta hakika.
Wani lokaci ma sai ka lallashi masoyi kafin ka bashi ya amsa. Jama'a, haka ne ko ba haka ba? In dai soyayya ta gaskiya ce, to wannan ita ce soyayya da take ɗauke nauyi. Soyayya ba ta kallafa ma nauyi. In ka ji mutum na cewa yana son ka kuma yana kallafa ma nauyi, akwai gyara. Waja'alahu yanzuru ila baiti Abi Ayyuba ka'annahu baitu. Soyayya ta kai Annabi rahama alaihi salatu wassalam yana kallon gidan Abu Ayyub al-Ansari kamar gida ne. Kaga soyayya ta kai soyayya, zama ya kai zama, maƙwabtaka ta kai maƙwabtaka. Irin wannan maƙwabtaka ita ake nema tsakanin musulmi, ko ba haka ba? Idan gidan makwabci akwai ko babu gidana, in san ina da tabbacin akwai, don kamar gidana ne. Idan gida ne babu, in akwai gidana shi ma yana da tabbacin bai da matsala. Allah ka sa mu gyara wannan maƙwabtaka. Wannan shine maƙwabtaka tsakanin musulmi da musulmi. Gwargwadon hali makwabci ya zan ya amince da makwabci ne, ba ya jin shakku da makwabci ne. Ba irin wannan maƙwabtaka ta zamani ba, Allah ya kiyaye. Kana maƙwabtaka amma kana ɗarɗar tsakanin makwabcinka ma da iyalinka. Allah ya kiyaye mu. Kaga wannan maƙwabtaka ba ta yi ba, kuma musulmi da musulmi. Allah ya kiyaye mu. Ya ce amma dai bari ka sha labarin da wanda aka yi maƙwabtaka gaba ne ya baka labarin da kai ne, ba mu ya kamata mu ci gaba da baka labari ba. Jimala ce haddasa Ibnu Abbasin, Abdullahi dan Abbas shine ya ba da labari da kai ne dangane da yanayin maƙwabtakar Annabi rahama da abu sahabi ne Abu Ayyuba. Kala, ga abin da Abdullahi dan Abbas yake faɗi. Yace wata rana ana zaune zaman maƙwabtaka da Annabi alaihi salatu wassalam da Abu Ayyub al-Ansari. Kharaja Abu Bakr radiyallahu anhu bil hajira, sai ga sahabi Abubakar, Allah ya kare yarda da shi, ya fito daga gida cikin tsakiyar rana, kuma ka dibi irin sahara irin ta ƙasashen Larabawa, wanda a wannan yanayi ana tunanin kowa yana neman inda ya laɓa ne, sai ga sahabi Abubakar ya hito cikin tsakiyar rana. Ina sahabi Abubakar zashi? Ilal masjid, za a yi masallaci. Kaga ba lokacin sallah ba ne aiko, shi yasa ake mamaki. Ya fito za a yi masallaci. Fara'ahu Umar radiyallahu anhu, sai sahabi Umar ya haɗu da Abubakar akan hanya za a yi masallaci. Faƙala, nan ne Umar yake tambaye shi, ya Ababakrin, ma akhrajaka hazihi sa'a? Lafiya ko Abubakar hitowa cikin wannan lokaci? Ba lokacin da ya kamata a ce dattijai sun hito ba ne. Ƙala, sahabi Abubakar zai mai da jawabi sai ya ce, ma akhrajani illa ma ajidu fi min shiddatil ju'. Yace Umar, matsala ce ta hito da ni. Menene matsala? Yace wallahi ina zaune dai yunwa ta hana ni bacci, ta hana ni kwanci, ta hana ni zama. Yunwa. Jama'a, kowa ya san yunwa ai go. Yace yunwa ce ta hana ni zama, ta hana ni kwanci. Sai na ga bari in hito in shigo masallaci in samu zikirin da ni, ko Allah na sa in samu sassauci in mance da ita. Yunwa. Allah ya sa kuna kallon girman mutanen. Sahabi Abubakar kenan fa. Ba ya da abin da zai ci. Jama'a, inda yana da abin da zai ci, yunwa za ta kashe hitowa? Bai da abin da zai ci, shi an ma'anan maganar ko? Yunwa har ta fito da shi, ta hana shi zama, ta hana shi kwanci. A cikin gida bai zamnuwa, ba ya da abin da zai ci. Faƙala Umar, da Umar ya ji wannan jawabi na sahabi Abubakar sai ce, wa ana wallahi, ya ce sahabi Abubakar, ka gani nan ina maka rantsuwa da Allah, ba don kasa ni rantsuwa ba, ma akhrajani gairu zalika, wallahi abin da ya hidda kai gidanka shi ya hidda ɗin yanzu.
Ni kaina ban da abin da zan ci, yunwa ce ta hito da ni. Allah ya sa mu kalli girman wa'annan bayin Allah. Sahabi Abubakar da sahabi Umar, yunwa ta fito da su, gidajensu ba su da abin da za su ci. Yau wani fa yana da abin da zai ci na sati, amma in ya zauna majalisa ka ji ya fara ƙarar Ubangiji sai ka sha mamaki. Jama'a, haka muke ko ba haka ba? Wani ma yana da abin da zai ci na wata, amma zai tashi masallaci ya cika ya miƙe yana bara. Ana samun haka ko ba a samu? To ka dibi girman bayan Allah nan, ta kai ba su da abin da za su ci ga yini, har yunwa ta hana su zama cikin gidajensu, su hito suna neman yaya za a yi. Bainama huma kadhalik. Mala ya ce sahabi Abubakar da Umar suna wannan yanayi, iz kharaja alaihima Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam. Dungurungum sai ga mai gidan ya hito. Annabin rahama ko ba shi ba ne? Sai ga shi ya fito. Faƙala, da ya ga sahabbai ne guda biyu manya-manya a wannan yanayi da bai kamata a gansu waje ba. Shi ke ne ce ma akhrajakuma hazihi sa'a. Mamaki yake yi, Abubakar na ne hagari da Umar suka ce i, ya ce to in ce lafiya. In ce lafiya. Ƙala, sai suka kwashe labarin ɗazu ko ba haka ba. Ce wallahi ma akhrajna illa ma najiduhu fi budunina min shiddatil ju'i. Wallahi yunwa ce ta fito da mu, annabi. Ba abin da ya fito da mu yanzu in ba yunwa ba, ba dai lokacin sallah ba, ba komai ba, amma dai zaman gidan ne mun kasa naɗe ciki. Qala alaihi salatu wassalam, da annabi ya ji jawabinsu. Annabi rahama fa cewa ana ya ce kun gani nan, wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da wanda rayuwata take ga hannun shi, ma akhrajani gairu zalika, ba abin da ya hiddo da ni yanzu in ba yunwa ba. Ai ba sallama mai sun kai ba jama'a. Jama'a ana ganewa ai ko? Ba sallama mai sun kai ba, balle a ce sallama su ta hito da shi, ashe shi ma abin da ya hito da su gidajensa shi ya hito da shi, shi ma ba ya da abin da zai ci cikin gidan. La haula wala quwwata illa billah. Yanzu jama'a, ashe talauci da rashin abin da za a ci da nakasa ce jama'a, bayan Allah nan Allah zai basu su shiga wannan hali. Ya kamata mu lura ba nakasa bace. Kana iya cewa jarabawa ce, in Allah na son ya zaɓe ka ya baka wata aljanna da aikin ka bai iya kai ta sai ta bai iya kai ka sai ta wannan hanya, sai Allah ya ma wannan jarabawa. In ka ci jarabawar sai Allah ya kai ka waccan aljanna da aikin ka bai iya kai ka. To jama'a, mutane nawa na gane wannan? Allah yana iya ganin dama duk duniya ya maishe ta arziki ya damƙa ga hannun annabi. Ana magana yunwa. Yanzu jama'a, mu fa ɗalibi za ka samu, amma fa namu, ina nihin Hausa Fulani, ya gudo makaranta a ce lafiya, ya ce yunwa. Tsakani da Allah, in ba ɗalibanmu ba, ana samu ɗalibansu yunwa na dawo da su makaranta? Muna karatu da ɗalibansu ko ba mi? Mun yi karatu da ɗalibansu, abokan zamanmu na Najeriya, ba su da ma hanyar da za su aika a aiko masu, ko ba mu yi karatu da su ba? Ba su ko da hanyar da za su aika a aiko masu. Ka dai yi sa'a ka samu admission, kai lalacewa a wurinsu ta kai ya mace ma in ta samu admission abinda za a ce naɗa kayanki ki je ki samu abin da ki ciki karatu. Da su muke karatun ko ba da su muke karatu ba? Ba haka muke nihin ku yi ba, amma dai su a wurinsu haka suke karatun su yi juriya. Kuma bayan Allah masu albarka, ku sani duk wanda kun ka gani a cikin ni'ima ta karatu, karkace bai wahala ba. Ko da ko karatun boko ne, ko karatun boko ne, ba don ya zama tona asiri ba, da na faɗa maku wani babban ƙasurgumin mai mulki a jihar Zamfaran da ni da kaina na san sadda nake bashi 10 kwabo, leda bagi ake ce 10 kwabo a can da ko? Irin dozin kwara 12 ya zagaya kasuwa da ita yana rabawa, ya sai kwabo kwabo, in ya sayar guda biyu an riba ta yi har kasuwa ta tashi, sannan ya kama kuɗi naira biyu biyu nan na saman dozin su an riba ta yi. Amma yanzu yana cikin manya-manyan mutane a jihar Zamfara.
In nace zan gane yanzu aiki na, amma gare ni yake amsar leda bage, wallahi ya zagaya a kasuwa. Sannan na san sadda ya fita da kai ne yake zuwa ga noma, an san ga noma ai ko ba haka ba, ya je ga noma. Ila an san ga noma ai ko, duk mun yi shi nan. Mu je a yi mana jinga, a ce bakin nan nawa za a yi maku, a gama jinga a ba mu musare mu nome sannan a biya mu. Shi ma na san sadda yake yin haka. Kuma a makaranta, saboda bai da dama ya dawo ya ce a bashi gida, sai dai ya yi gano mai ya samu abin da zai tara, idan an samu hutu ya koma da shi makaranta. To yau ɗa nawa zai yi haka? Tsakani da Allah ba, ɗa nawa zai yi mana haka yanzu? Duk wanda ka ga ya yi karatu a wannan yanayi, ya kamata ɗan uwa har kana da wanda zai ce ya ɗauke nauyin karatunka, a tura ma kaza, a tura ma kaza, wai ka kasa hankurin fatarar kaza zuwa kaza, abin ya yanke ka kasa hankuri. Wallahi ya kamata a yi gyara, ya kamata mu gyara. Allah ya sa mu gyara. Duk abubuwan haka suke tafiya. Rayuwa ita kar ka ɗauka dole sai ta tafi 100%, a'a. Kuma duk yadda jarabawa ta zo, ka ɗauke ta matsayin jarabawa. Idan ka ɗauke ta matsayin jarabawa, yanzu za ka shirya mata don ka ci jarabawar. Allah ka ba mu ikon cin jarabawa. ‘Yan uwa bayin Allah, yanzu dai duk su uku ɗin yanzu matsalar me muke magana? Matsalar yunwa, babu abin da za a ci. Matsalar yunwa, babu abin da za a ci. Fanɗalaku da annabin rahama alaihi salatu wasalam da sahabbai ne Abubakar da Umar gaba ɗaya su uku, shi yasa aka yi jam'i. Fanɗalaku, sai aka ga to tunda matsalar yunwa ce, ai jama'a ba masallaci ana ruwan abinci kenan, ba matsalar masallaci ba ce, sai wurin buɗe abinci. Don haka suka tasamma fa'atau baba Abi Ayyub al-Ansari radiyallahu anhu. Kaje inda maƙwabtaka ta shigo ko? Sai aka tasamma gidan makwabcin Annabi rahama alaihi salatu wasalam, Abu Ayyub al-Ansari. Wa kana Abu Ayyuba yaddakhiru li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam kulla yawmin ta'ama. Annabi rahama alaihi salatu wasalam maƙwabtaka Abu Ayyuba da shi, tunda Abu Ayyub al-Ansari mawadaci ne. Kullum aka yi abinci gidan Abu Ayyub al-Ansari akwai kular Annabi rahama alaihi salatu wasalam a je take ta daban ta musamman. Kullun. Fa'iza abda anhu, idan Annabi rahama alaihi salatu wasalam an san lokacin da yake zakkuwa cin abincin, idan lokacin ya zo ya wuce, kaga kenan ana tunanin ba zai zo ba yau. Walam ya'ti ilaihi fi hinihi, idan lokaci ya zo yayi ya wuce bai zo ba, sannan Abu Ayyuba ya ɗauko wannan abincin, ad'amahu li ahlihi, ya ce gashi nan a ƙara ma yara. Jama'a, ina fata a dawo, maƙwabtaka ta shigo ko bata hito ba? Maƙwabtaka ta hito ko? A ce makwabcinka da ka sani ba ya da, to akwai kwanon abinci ne gidanka. Kuma wallahi akwai masu yin haka har yanzu, akwai masu yin haka har yanzu. Allah ya saka musu da alkhairi. Falamma balagul baba, lokacin da suka isa ƙofar gidan, kharajat ilaihim Ummu Ayyuba, matar gidan ta hito, wa qalat marhaban bi nabiyillahi wa biman ma'a, ta yi lale maraba da annabin rahama tare da baƙi ne waɗanda yake tare da su, abokai ne. Faƙala laha annabi alaihi salatu wassalam, sai annabin rahama yake ce mata, aina Abu Ayyuba, ina mai gidan, ina mai gidan? Ko da ake wannan magana da matar, Abu Ayyub al-Ansari yana gona yana lambu, sai dai lambun kusa ga gidan yake. Sai ji sautin Annabi alaihi salatu wassalam yana sallama gida ne. Wa kana ya'malu fi nakhlin qaribin lah, A lokacin da manzo Allah ya sallama, shi yana lambu na dabino yana aiki. Jama'a, kuma wannan yana nuna mana me? Kullum a musulunci ashe babu zaman kashe wando ba. Ko da aka yi sallama shi yana gona. Fa aqbala yusra, tunda ya ji sallamar Annabi rahama, da sauri ya baro lambu. Wa huwa yaqulu, yana marhaban bi rasulillah wa biman ma'ahu, mara balale da annabin Allah tare da waɗanda yake tare da su. Thumma atiba qa'ila, ya ci gaba yana ya nabiyallah, ya annabin Allah, ha laysa haza bil waqti allazi kunta taji'u fihi. Ya shiga damuwa saboda ya ga annabi a gida ne ba lokacin da ya saba gani ne ba. Lokacin da ya saba gani ne ya san abinci ne na nan aje, ko ba haka ba? To yanzu mi zai ba manzo Allah? Shi a farkon damuwa tai, ballantana ma tare da wasu yake. Ce annabi, ka shigo lokacin da ba mu saba ganin ka ba. Qala alaihi salatu wassalam, sadaqta, ya ce kayi gaskiya. Thumma dalaka Abu Ayyuba ila nakhilihi, nan take Abu Ayyuba al-Ansari ya ba su wurin zama. Bayan sun zamna ya sake tashi ya koma lambu ne. Saboda gaugawa da cika umarni da girmama bako, ka san in ka zo ga bishiya, iccen dabino ko mangoro ko abin da ake taɓo, jama'a ba tsinko 'ya'yan ake yi ba. Abu Ayyuba sai da ya dibi wani reshe na dabino sai ya sarike shi gaba ɗaya, ya sarike reshen gaba ɗaya. Qada'a minhu isqan, da ya sare reshen fihi, a reshen na dabinon akwai tamrun ciki, akwai ‘'ya'yan dabinon da na bushe, su attam. Wa ruɗabun, akwai ‘'ya'yan dabinon da ba su bushe ba, su an ruɗab. Wa busurin, kai har waɗanda ba su nuna ba, rubabe rubabe ko duk reshen ya tara su haka, ya rangama reshen ya kawo. Faƙala alaihi salatu wassalam, da manzo Allah ya ga Abu Ayyuba sare reshen, ai kamar wata ɓanna ce ma. Sai ce ma arattu an taqada haza, Abu Ayyuba, ba wannan muke nufin kai ba, ba mu nufin kai ɓanna don mun zo gidanka a matsayin baki. Ala janaita lana min samarihi, don mi baka tsinko ƴaƴan ba? Qala, sai Abu Ayyuba yake cewa, ya Rasulullah, ahbabtu an ta'kula min samarihi wa rudabihi wa busrihi. Inda cewa ne in tsaya in yi taɓi ko in tsinko, to nunanne kawai zan ɗibo, ƙila tamru kawai zan ɗibo in kawo maku. To ni kuma ina son tunda Allah ya kawo ku, kuma gashi lokacin kaka ne, ina son manzo Allah ka sa albarka, ka ci ‘ya'yan itacen busasshen da ɗanyen da ma rubabe-rubabe. Shi yasa na ce bari in kawo shi haka don a sa albarka ga duka. Kuma manzo Allah ba shi kaɗai ba ne hidimar da liyafat, wala azbahanna laka aidan. Wannan na kawo shi ne don a fara da shi. Ku ci gaba manzo Allah, zan shiga insha Allah, zan yanka ma yau sai na yi yanka gidan nan saboda kai. Sai Abu Ayyuba ya sake komawa gida. Ya faɗi zai yanka jama'a ko bai faɗi ba? Ya faɗi zai yanka, ya yi ma annabin Allah liyafa da sahabbai ne. To tunda annabin rahama alaihi salatu wassalam ya ga gigice yake don ya karrama su, hatta kai shi ga ya tsinke kireshen dabino ya sarike shi gaba ɗai, sai ji tsoron ko ga yankan gada a yi ɓanna. Jama'a ko ba ku gane ba, ko ga yanka ana iya ɓanna saboda mi a karrama su. Sai ce to Abu Ayyuba, ina yi maka shaidi, in zabahata fala tazbahanna zata labanin. Don Allah in za ka yanka, kar ka yanka dabbar da addada tana shayarwa. Kar ka ga ita ta dace da mu saboda kitse da mai, alhali tana da ɗa tana ban mama tana shayarwa, ka yanka ta, kar ka yi haka.
Fa akhadha Abu Ayyuba, da Abu Ayyuba ya ji wannan wasiya, ya shiga cikin dabbobin, sai yasa aka kama bunsuru, shi ajjadin. Bunsuru ba shi an namijin akuya ba, shi ake ce ma aljadi. Fa zabahu, yasa aka yanka shi. Thumma qala limra'atihi, sannan ya kira mata ta mai ɗaki ne, ya ce a'jini wa khabizi lana wa anti a'lamu bil khubz. Ki je ki samu gari ki kwaba a yi kullu na waina, saboda wannan aikin ku ɗaya kuka iya shi, mu maza ba mu ƙware nan ba, amma sauran aikin ki bar man. Wannan hidimar ta hi ƙarfin ki, mu zamuwa annabi da kanmu. Allah ya sa mu gane wannan. Yadda sahabbai suke girmama annabin rahama. Yace ke waina na barki da ita, to yanzu bunsurin da aka yanka yaya za a yi hidima tai? Abu Ayyuba ya ce a bashi da wannan. Thumma akhadha nisfal jadi, ya yanke bunsuru, ya heɗe, ya raba shi biyu. Rabi ya sare ya yanke, aka samo tukunya ya wanke, ya ɗora tukunya, ya zuba rabin bunsurun a matsayin zai dafa. Dafaffen nama ake so da shi, romuwa ake so da shi. Wa amada ila nisfihi, bayan romuwa ta fara zabarbaka ya koma ga rabin, aka gyara shi. Athani fashawahu, shi ko suya ake so, soyayyen nama ake so ya hito. Duk Abu Ayyub al-Ansari yana da khadimai don mai arziki ne a Madina, amma hidima ya ce ina albarka shi ke son ta ga kai ne. Annabi ake wa aikin in kira wani yayi, shi ya raba bunsurin gida biyu, ya aza rabi yana dafuwa, rabin yana suya. Falamma nadijat da'amu, da abincin ya nuna aka ƙare komi, ita ta ƙare waina, shi ya ƙare suya da dahuwa. Jama'a ina jin ai wannan ya ishe mu darasi a gidajenmu ko? Yanzu fa in kai ne da wainad da dahuwar da suyar tsaye ɗaya za ka yi ka ba ta umarni, kuma lokaci kaza ake so ne, kuma idan aka wuce lokacin ka zo ka yi ta kumfar baki kana bala'i. Jama'a haka muke ko ba haka ba? Sahaban annabin rahama komai nasu darasi ne. Lokacin da ya ga aikin ya yi yawa sai ya raba ya ce yi kaza banni da kaza. Yanzu darasi ne gare mu ko ba darasi ba ne? Darasi ne. An kare abinci cikin lokaci. Kuma in ba don tarihi da Abu Ayyub al-Ansari ya tabbata mana ba, yanzu an kawo abincin kana cewa da shi an kai cikin gida tsakaninka da iyalinka, kamata akwai rufin asiri. Duk wani abu da za ka taimake ta da shi ya kamata, duk wani abu da za ta taimake ka da shi ya kamata a samu wannan tsakanin miji da mata. An kare abinci, an fito da abinci. Wa wudi a baina yadayin nabi sallallahu alaihi wasallam wa sahabaihi, an aje abincin nan, ga nama soyayye, ga nama dafaffe, ga waina gyararra, ragif, an aje. Lokacin da annabi rahama ya buɗe ido ya ga abinci gashi nan kala-kala, wanda bai da abinci gida ne ya hito ko abin da zai sa baka ba ya da shi, yanzu ga abinci nan kala-kala gaba ne. Maƙwabtaka ce ko ba maƙwabtaka ba jama'a? Maƙwabtaka. Da annabi ya diba ido ya ga haka, akhazar rasulu qid'atan min aljadi. Annabi rahama ya ɗauko wani yanki na wannan naman akuya, wa wada'aha fi ragifin, ya ɗebo yanki na waina ya aza wannan yankin nama sama. Ina za a da shi? Almajiri ko? To bari ka ji. Wa qala, sai ya kira Abu Ayyub al-Ansari ya ce ya Aba Ayyuba, badir bi hazihi al-qid'ati ila Fadimata fa innaha lam tusib misla haza munzu ayyamin. Yace Abu Ayyuba, Allah ya saka da alkhairi. Yace kaga wannan kwano, don Allah ina so a yi gaugawa a kai ma na Fadima, Fadimatu Zahra yake nufi. Fadimatu Zahra.
A kai mata, kun san dalili? Ya ce Fadima ta daɗe ba ta sami irin wannan ba, an daɗe ba a gamu ba, a kai mata ita ma ta sabunta. Fadimatu Zahra fa, Batul muke magana fa. Ta daɗe ba ta ci abinci irin wannan da miya da nama ba. Don Allah wai wannan inda na ƙasa ce irin waɗannan bayan Allah masu daraja ga Allah za su shiga wannan hali. Wallahi ya kamata ka gane jarabawa ba na kasa ba ce. Inda na kasa ce wallahi waɗannan bayan Allah ba za su shiga wannan hali ba. Amma ka kalli yadda muke ruɗewa in an jarraba mu irin wannan, yadda muke gigicewa, yadda muke mancewa da Ubangiji. Batula ake magana, Fadimatu Zahra. Ba duniya ba ko lahira su an manya ko ba su an manya ba jama'a? Ko lahira su an manya. Amma yanzu ta daɗe ba ta ci abinci da miya da nama ba. To menene na ruɗewa, menene na gigicewa? Saboda kawai ba mu gane rayuwar ba ne. Falamma akalu wa shabi'u qala an-nabi sallallahu alaihi wa sallam, bayan annabi da sahabbai ne sun ci abincin nan sun ƙoshi, sai annabi rahama ya ce khubzun wa lahmun wa tamrun wa busrun wa rudabun. Mamaki annabi yake ya ce a ikon Allah, yau gaban annabi ne an ka aje kwano ɗaya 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 har gida biyar na abinci. Mamaki annabi yake. To bari ka ji abincin waina da nama da busasshen dabino da wanda bai nuna ba da ɗanyen dabino, wai su ne an ka aje gaban manzo Allah yana ganin ni'ima ta girma har annabi yana mamaki. To je wani gida ka gani dami dami ake ajewa. Akwai farfesu ko akwai ko farfesun kala kala, sai an ce ma na kihi kake so ko na naman kaji ko na naman sa. Farfesun ma wai kala kala, shi farfesun soyayyen ma kala kala, dafaffen ma kala kala. To yau annabi an aje mai busasshen dabino da ɗanye da wanda bai nuna ba, rubabe rubabe, annabi yana mamaki, ni'ima ta kai ni'ima. Shi wancan da an ka aje ma ko tsayawa bai taɓa yi kallon ni'imar Ubangiji ba ce. Tunani ne dama ce tashi, tunani ne wani wata baiwa ce tashi. Jama'a, inda yana tunanin Allah ne ya ga dama ya mai haka, ai da an gane haka a cikin ayyuka ne, ko ba haka ba ne? Ni'imar Ubangiji ce kawai. Wa dama'at ainahu, malan man tarihi sun ce wallahi sai da hawaye suka hito, aka ga hawaye suna zuba daga annabin rahama alaihi salatu wassalam. Yau shine a gaban wannan ni'ima, shine a gaban wannan ni'ima. Ciki ho babu abin shanga irin Five Alive, babu apple, babu wa'yan ga fruit, amma annabi har kuka yake yi, Allah ya kai shi ga ni'ima irin wannan. Sun makala, sannan annabi ya ce wallazi nafsi biyadihi, ina rantsuwa da Allah da rayuwata take ga hannun shi, inna haza huwa an-na'imul ladzi tus'aluna anhu yawmal qiyamah. Annabi ya ce kaga wannan abinci fa ne wannan fa, ba kuɗi ne a banki ba fa, ba maƙudan kuɗi ne an ka tara a banki ba, wannan abincin da aka gaban annabi rahama da sahabbai ne da Abu Ayyub al-Ansari, ya ce na rantse maku da Allah, wannan yana daga cikin ni'imar da sai an tambaye ku ita ranar alkiyama. Abincin da an ka tara, abincin da aka kawo ma gidanka yana daga cikin ni'imar sai Allah ya tsayar da kai ya tambaye ka ya aka samo shi. To ina ta da account ɗinmu? Jama'a kila ana ganewa aiko? Ina ta ga store store ɗinmu? Abincin nan da aka kama da miya fa ba ya kare ba, ya lalace, ko ba a ci ba ya lalace jama'a. Duk abincin da ya kai wannan matsayi ko ba a ci ba an gama da shi. Amma annabi yake rantsuwa da Allah ce wallahi wannan yana daga cikin abin da sai an tambaye ku game da shi ranar alkiyama. Jama'a muna da aiki ko ba mu da? Kuma wannan wallahi shi a gaskiya al'amari. Duk wani abu da ka sani wallahi wannan shine tantagare al'amari. Yace fa iza asabtum mithla haza, In Allah ya ba ku irin wannan ni'ima, fadarabtum bi aidikum fihi, in za ku ci faqulu bismillah, ku fara da bismillah. Fa iza shabi'tum, in kun koshi, faqulu alhamdulillah allazi huwa ashba'ana wa an'ama alaina fa afdala. In kun kare ku ce alhamdulillah. Farawa da bismillah, da ci da hannun dama, da karewa da hamdala yana daga cikin abin da ke gwada gode ma ni'imar da Allah ya ma. To ka je ka ga waɗanda suka cika suka bunƙasa, ko abincin ma da hannun hagu suke ci. Jama'a, an kai can ko ba a kai can ba? Saboda isa da bunƙasa. Hannun dama da cokali, hannun hagu da cokali, kuma kowane ɗebowa za a yi. Kana tunanin wannan ya fara da bismillah? Sai sa'a ko? Sai sa'a. Thumma nahada ar-rasul salawatullahi alaihi wa qala li Abi Ayyuba. Sai annabi rahama ya ce to alhamdulillah, mun gode, Allah ya saka da alheri. Ya tashi da shi da sahabbai ne, sai ce e itina gadan, gobe in Allah ya kai mu Abu Ayyuba ka same mu gida. Wa kana alaihi salatu wassalam la yasna'u lahu. Ina jin nan ya kamata mu aje karatu Malam Kabiru ko mu bari in muna cikin masu rayuwa, in Allah ya kai rayuwar mu, mu ji yadda aka yi Abu Ayyuba ya zo gidan Annabi, da ya zo gidan Annabi kuma ya ta kaya tsakanin Abu Ayyuba da manzon Allah alaihi salatu wassalam a gida ne. Jama'a, wallahi akwai darasi. Makwabci da makwabci, sai ka ji ana labarin shi dai shekara ta guda bai taɓa gaisawa da makwabci ne ba, saboda wai kowa zaman kai ne yake, wai kowa wai ba rikita. Ko ba haka muke cewa ba? Wai ba rikita, musulmi da musulmi ba. Bai san sadda makwabci ne yake shigowa ba, bai san sadda yake hita ba, bai san sadda haka ake zaune. In ba an yi sa'a suna haɗuwa masallaci ɗaya ba, sai ka ji ana labarin sati sati biyu, wata guda, makwabci da makwabci ba su taɓa tsayawa sun ka tattauna tsakaninsu ba. Yanzu wannan maƙwabtaka kana tunanin akwai ta a musulunci? Wallahi ba irin ta ce makwabtakan musulunci ba. Yau ga manzon Allah da kai ne gidan wa? Abu Ayyub al-Ansari. Yanzu kuma manzon Allah da kai ne ya ba da katin gayyata ga Abu Ayyub al-Ansari zuwa ina? Zuwa gida ne, shi kai ne manzon Allah alaihi salatu wassalam. Wannan yana gwada kenan in kai Allah ya fifita da daraja ta mulki ko ta kaza ko ta wadata, in kana da makwabci na ƙasa gare ka, in kana son maƙwabtaka ta tafi irin wannan, to kai ne ya kamata ka fara ba da kanka ga makwabcinka da aka rabi. Jama'a, Allah ya sa mu gane haka. Ai annabi ne da kai ne ya ɗauko kai ne ya kawo gidan Abu Ayyuba, ko ba haka ba? To kai ne za ka fara, sannan shi wanda aka sa ya gane yanzu ka ba shi dama. In ba haka nan ba tsoro yake ji, ɗare ɗare yake ji, kar a wulaƙanta shi. Abinda mun kai bayani daidai, Allah ya sa ya zamo abin tinƙaho gare mu da abin koyi, wanda kuma a kuskure Allah ya cire shi a cikin zukatan masu sauraro. Fa subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaika, wa assalamu alaikum wa rahmatullah.